Wasu daga cikin malamai sun fara yin raddi a kan waƙar Fatima Mai Zogale ta Dauda Kahutu Rarara. Malaman suna cewa wannan waƙa ba a yi ta yadda ya dace ba, domin ba abin da zogale zai tsinana wa al'umma ana cikin wannan hali na ƙangin talauci. Sai dai al'umma da dama suna ci gaba da yaba wa Dauda Kahutu Rarara saboda ɗauko wannan yarinya da ya yi ya taimaka mata ta zama wata a rayuwa. Ko a ganin ku menene ya janyo wannan raddi daga wayannan malamai? Mu haɗu a comment.
Zogalen banza, zogalen wofi. Me za ka karu da shi a jikin wakan zogale? Me za ka karu da shi? Me zai amfane ka akan wakan zogale? Yanzu muna sayan mai a gidan mai ₦1,000, wani gidajen mai ɗin 1,200. Ana maganan shinkafa ta sauka, suna ƙoƙarin su mai da ita yadda take. Wai in banda lalacewa irin na mutanenmu, wai datan da ka saya ka saka a wayanka wani tattaunawa ne akan wai zogalen da aka masa waƙa, saboda baka san ciwon kanka ba. To yanzu yadda mutane suke ba da daraja da kima ma waƙa, ba su cika ma ba da kima wa rayuwarsu haka ba. Abun bakin ciki shine ga wani waƙa da ke ta trending yanzu a social media, shine wakan da wani mawaki yayi mai suna Rarara, wai yayi wakan ma wata mai zogale. Daidai lokacin da al'umma, ka duba ka ga wakan nan yadda ya yadu Kano, Bauchi, Kaduna, kowa idan ka duba wannan waƙa sai ka duba ka ga lokacin da ya yi da maganganun da aka fara a kanta, kana iya dubawa in ka dubi viewers sai ka samu mutum 300,000, 400,000 sun kalli wai information ɗin da ke kai. Gidan rediyo na duniya har kusan gidajen rediyo biyu ko uku sun yi hira da ita akan wai zogale. Allah wadaran naka ya lalace malam. Yanzu muna sayan mai a gidan mai ₦1,000, wani gidajen mai ɗin 1,200. Ana maganan shinkafa ta sauka, suna ƙoƙarin su mai da ita yadda take. Wai in banda lalacewa irin na mutanenmu, wai datan da ka saya ka saka a wayanka wani tattaunawa ne akan wai zogalen da aka masa waƙa, saboda baka san ciwon kanka ba. Lokaci ne da ya kamata ku yi comment, ina 'yan majalisun da kuka zaɓa, aikin me suke yi? Lokaci ne da ya kamata ku matsa musu namba, ku sa musu pressure. Ya kamata su san cewa nawa kuke sayan mai, su ɗauki mataki akan abin da ya dace. Gidajen mai da suke arewaci, ko da ake maganan man nan ya sauka, wasu gidajen mai ɗin, ko a Kano wani yake faɗa cewa a satin da ya gabata sun sayi mai a ₦500 a wasu wajejen, in ya tabbata. To amma kuma mu a jihar Bauchi nawa muke saya a lokacin? Gidajen mai ɗin da suke matse mu, suke tatsan jinin jikinmu a daidai wannan lokacin, shine datan wayanka. Data ne da ya kamata ka saka domin ka yi magana akan zogale ko ka yi comment akan zogalen da aka yi. Zogalen banza, zogalen wofi. Me za ka karu da shi a jikin wakan zogale? Me za ka karu da shi? Me zai amfane ka akan wakan zogale? Wallahi malam, matsalan mutanenmu malam, wani lokaci kakan kasa gane mutanenmu ina hankalinsu yake. Yawa, ka kasa gane ina hankalin mutanenmu yake shine. To ya kamata gaskiya mu san inda yake mana ciwo. Akwai abubuwan da suke bukatan lokacin abu a yi shi. Yawa, lokaci ne da ya kamata kowane ɗan majalisa ya san aikin me yake yi, ya san dan me muka tura shi majalisa, menene abin da talaka yake buƙata a wannan lokaci. Ba lokaci ne na matsalan zogale ba. Kamata yi kowanne a cikin mu social media, yadda abubuwa suke tafiya, mu tashi mu yi magana akan wannan maganan mai din fa ya kamata a ɗauki mataki a kansa. Ya kamata su ɗauki legal action, a yi taking serious akan magana. Price ɗin ya wuce tunani, ya wuce tunanin ƙwaƙwalwa na mutum. Yawa, mutum na ɗaukan albashi ₦40,000 yana sayan lita ɗaya ₦1,000. Da wanne ɗaya zai yi? Lita ɗaya 1,000. Mudun shinkafa ₦1,800, a wani wajen 1,700, wani wajen naira ma 2,000. Kwano ɗaya a jihar Kano da aka sai ta ₦3,500, wani wajen 3,300.
Lokacin ne datan ka ya zamo na comment ne akan wakan zogale, cewa ita mai zogale ba a mata adalci ba. To kai an maka adalcin? Shi ma ba abin da ya kamata shi kan shirararan yayi ba kenan. Wakan zogale, idan na bukatan ya taimaki mai zogale, ya taimake ta, matsala ya wuce. Ka yi waƙa mana ka gaya wa shugabannin, tunda suna jin magananka. Ka yi waƙa ka gaya musu akan cewa litan mai fa ga halin da ake ciki, mutum nawa suke mutuwa akan hanya a yau, nawa muke sayan taki a yanzu, nawa farashin taki. Ka yi waƙa ka gaya musu, yawa, ka gaya musu litan mai gashi nan, ka faɗa musu fertilizer ga yadda ya koma, mutane ba sa iya sayan taki, an kai ma matakin mutane bola suke hawa, suna tattara yayin bola su kona domin su kai gonannakinsu. Amma ba maganan zogale muke yi ba, ba maganan zogale muke yi ba. Yawa, kuma yadda zaka gane mutanen mu har yanzu ba su san inda yake musu ciwo ba. Mutane suna nan, akwai wanda idan gari ya waye, wallahi abin da zai ci yakan rasa shi. Amma daidai lokacin da in an yi wani waƙa dan neman suna, za a je a tattara, a ɗauki naira miliyan 1 a ba ma wata, a ɗauki naira miliyan 10 wata, 500,000 a bayar. Daidai lokacin da akwai mutanen da kuɗin haya yanzu wani ya fi ƙarfinsa. A jiya ake ranar ma'aikata, ka bincika ka ga ma'aikatan nan wani irin hali suke ciki. Ma'aikaci a yau ya zamo tamkar mahaukaci, saboda naira 33,000 a matsayinsa na wanda yake koyarwa, ko wanda yake koyarwa, yake koyar da yaranku, yana da takardar NCE, naira 33,000 ne ake biyansa. Naira 33,000 da ita dai rayu, ya biya kuɗin haya, ya ciyar da iyalansa, kuma ya zo ya karantar da yaronka cikin nutsuwa. Duka wayannan ba ishin tattaunawa ba ne, sai magana kan zogale shine abin magana.